Kawai take sai a birkita mashi littafin shi, kawai sai ya aikin wuta, yana yi sai ya mutu ya ta wuta. Kuma za a samu wai wani wanda aikin wuta yake ta yi, yana ta yin aikin wuta, sai ya zama wai tsakanin shi da wutan nan sauran zira'i ɗaya, wai kawai sai wannan littafin kawai ya juya, shikenan kawai sai ya aiki, shikenan sai kuma ya tafi. To alga ta malam, shi yanzu wannan ba kashe ma mutane zuciya bane cewa wannan abu kawai wani abu ne rufaffe wanda ba ma a iya gane shi, dan haka zaka iya sai kana cikin aikin ƙwarai din, shikenan daga baya zo ya rushe. Nan kuma Qur'ani sai ya gaya maka, ya lissaho ma masu aikin kirki, ya ce maka ga matsayinsu.
Uqubar dar.
Uqubar dar. Ya kuma gaya maka mutanen banza, ya gaya masu su'ud dar, su kuma ga gidansu. Ya kamata ma mu karanta wannan hadisin. Allah ma ba mu Sahihul Bukhari mu race.
Gaskiya ne.
Ba mu Sahihul Bukhari karanta shi. Gashi gashi Malam Bishir kwamfuta ya fito ko? Na farko sai mu leƙa cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladu Sani, hadisi na 3208. Gashi nan ya ce fa innar rajula, lallai mutum, minkum, daga cikinku, la ya'malu, zai iya ta yin aiki, hatta ya kunu bainahu wa bainal jannati, shine hatta ma ya kunu bainahu wa bainal jannati illa zira'un, ya zama tsakanin shi da aljanna sauran zira'i ɗaya. Nan a Sahihul Bukhari sai ya ce fa yasbiqu alaihi kitabuhu, ba kamar can cikin Arba'un Hadisa ba, fa yasbiqa ko?
Ƙwarai kuwa.
To shine sai wannan kawai littafin ya juya, fa ya amalu bi amali ahli nar, sai ya aikin yan wuta, kawai sai ya ta wuta. Wa ya'malu hatta ma yakunu bainahu wa bainal jannati wa bainan nari illa zira'un, shi ma nan fa yasbiqu, ba fa yasbiqa kamar can cikin Arba'un Hadisa ba, sai ya zama kawai fa ya amalu bi amali jannati, sai ya zama sauran zira'i ɗaya kawai sai ya aikin yan aljanna, sai ya tafi aljanna. Kaga wannan ƙaryata Alqur'ani ne. Allah ce maka yi innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah ce ba mu tozalta da aikin shi.
Gaskiya ne.
In dai aikin ƙwarai kake yi, Allah ce to kana da kyakkyawan ƙarshe. Innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, Allah bai tozalta aikin shi ya banzantar da shi. Wal aqibatu lil muttaqin.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Yace maka wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah bai zalunta bayi. Inna Allah la yazlimu misqala zarra. Inna Allah kuma la yazlimu nasa shay'an. Allah bai zalunta kowa. Amma ka ce wai kawai wannan abun wai a ribibi ne, mutum zai ci gaba da yin aikin alkhairi, wai sai ya zama sauran zira'i tsaye, kawai sai a juya wannan littafin. Kaga wannan dangantawa Allah zalunci ne.
Ba tabbas.
Babu. Saboda haka kenan ana kashe maka zuciya ne, kakkai komi, abin rabo ne. Duk wanda ya dogara ga irin wannan ka ko neman duniya bai samun komi, ya kwance ya ki nema ya ce rabo ne, to duk wahalalun duniya sun kare kanshi. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana Allahu yabsutur rizqa.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
Da kyau.
Wa farihu bil hayati dunya. Wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mata.
Aya ɗaya mata'un ya aya nan kawai ake yi duk duniya. Allah mai girma ɗaukaka ya ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u. Allah shi yake shimfida arziki ga wanda ya so, wa ya ƙadiru, kuma shi yake talauta wanda ya so. Kaji Allah gwani.
Haka yake.
Kenan sai wani wuri sai ya ce maka kuma fabtagu inda Allahin rizqa, maza ka nemi arziki a wurin Allah.
Ƙwarai kuwa.
To kada ka je ka karanta wannan aye, ka san akwai waɗanda suke tafiya da rubas a nan ma. Wani duk abin da aka haɗi ba haka yake fahimta shi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba ne?
Haka yake.
To nan da ya ce maka Allahu yabsutur rizqa, Allah shi yake shimfida arziki liman ya sha'u, ga wanda ya so, gaban sai ya ce maka mi wa ya ƙadiru, kuma shi yake talauta wanda ya so. To wannan ba ya ce kakka nema ba.